Barka da zuwa tashar Duniyar Labaru. Idan wannan ne karo na farko da ka fara ziyartar wannan tashar, daure ka danna mana wannan alama ta subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon shiri.
Ɗan asalin Quraishu ne, ɗan Abdullah ne, ɗan Abdul Muttalib da Hashim ne, ɗan Abdul Manafi da Qusay masoyin mu ne. Nasabar da Annabi Isma'ila ta dangane, Nasir na Madina ban raina dangin ɗa ba. Nasabar shi da gun mahaifiya ta da Amina ne, ita kawo ‘yar Wahabin shi ɗan Abdul Manafi ne, ɗan Zura da ɗan Kilabu kakannin ɗaha ne. A nan nasabar Amina da Abdul ta dangane, DMD Sani ke faɗin nasabar shugaba.
Abdallah a zamanin shi ne ba aka yau da shi, a kyan hali da kyan jiki nasaba baya shi, da haka ita ma Amina take tara a ce da shi. Sai Allah ya shirya auren su da ita da shi, jinai murna da auren iyayen shugaba. Da karewar su an ka samu cikin Mustapha, akwai haske a goshin shi ya yi farin sufa, zuwa goshin Amina ɗan silar Mustapha. Yara suna wani Amina ɗauke da Mustapha, hakika Abdallah bai ga fuskar ɗansa ba.
Salamu ala Mustafa, in zamo da'iman annabi ne gaba. Ban ga abin da zai hana mu yaban ɗaha ba.
Amina bata ci wuyar jan cikin manzon mu ba, ta ga bishara da samun cikinsa gaba gaba, har ta gano ba kamar mutum ne a cikin ba. Kazanta na yau mai ciki bata san su ba, dan mutunci ya wuce bai raina iyayen ɗaha ba. Da ta fara taho mata tana gida kuma ita ɗaya, an ɗauke hijabai tana ganin duniya bai ɗaya. Manzo ya cire tsoronta da shafar mata zuciya. Ta ga wasu mata kamar dabino sun kewaya, da Maryama da Asiya da Hurul Aini sun tsaya. Haka aka haife shi ya marhaban ya marhaba. Mu liƙe a ƙafafuwanmu don girmama shugaba. Mu liƙe uwa. Assalamu alaikum, barka da sauka shugaba. Assalamu alaikum, asalin mala'iku shugaba. Assalamu alaikum, za mu sake maka marhaba. Assalamu alaikum, bar duhu ba ci ruwa. Assalamu alaikum, ka watsa shirka ta yi gaba. Assalamu alaikum, zuciyar mu ba ta wani gaba. Assalamu alaikum, girmama ga wani gaba. Assalamu alaikum, burin kawai ya shugaba. Assalamu alaikum, muka fake a komai ja gaba. Madadin dai shugaba, taimakon dai shugaba, agajin dai shugaba, garkuwar dai shugaba, ba mu ceton shugaba, isarwar dai shugaba, tausayin dai shugaba, arzikin dai shugaba, lamunin dai shugaba, haskakawar shugaba. Assalamu alaikum, barka da sauka shugaba. Amincin Allah gare ka, mu ma ba mu ƙi shi ba. Saƙonsa ma ba mu ƙi shi ba.
Ba mai taɓa ka shugaban Qurayshawa shi wallahi. Shirya gwagwarmayar yaƙar maƙiyi billahi. Kulo ka Halima annabi babu masu taɓa mu.
Da za su kashe mana gwalagwalan mu da zai yi kyau.
Masanin sirrin komai ba a ganin ƙarshen ka. Na Aminatu baba alƙalin tilas in soka.
ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala.
A cikin Ɗaibatul Garra ya yi irin wannan tsari, yana cewa nurukal kullu wal wara a jaza'un ya nabiyun min dundukal anbiya'u. Yana faɗin tun daga asalin Annabi Muhammadu har zuwa haihuwa tai, da tashi ne, da girma ne, da annabta, da hijira, da yaƙi, da Isra'i, da amso sallah, da zakka, da azumi, har zuwa kuma zuwa rahama Allah. A cikin magabata kuma waɗansu sun yi littattafai akan tarihin manzon Allah, amma ba a waƙe ba. To cikin wanda suka yi a waƙe, suka yi ba a waƙe ba, akwai Shehu Ibrahim. Wanda ya yi ba a waƙe ba shine Faidul Ahmadi fi Maulidil Muhammadi. Wanda ya yi a waƙe kuma shine Nurul Basri fi Madadi Sayyidil Bashari, wanda a cikin littafin ya ɗauko tun daga bayanin hasken Annabi sallallahu alaihi wa sallama har wafati na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sannan a cikin magabata akwai tun muna Islamiyya Khulasatu Nurul Yaqin, wanda ɗan ƙaramin littafi ne aka yi takaitaccen tarihin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda wannan kasida ta 2022 irin wannan tsarin ne ta bi a ba da tarihin rayuwar Annabi a dunkule a taƙaice. Amma malaman musulunci magabata da sun ka buɗe bayani, suka yi littattafai bayanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, akwai Siratu Ibn Hisham, babban littafi ne da yake bayanin tarihin rayuwar Annabi gaba ɗaya. Akwai Siratu Ibn Ishaq, babban littafi ne da yake bayanin tarihin Annabi gaba ɗaya. Akwai Muhammadu Rasulullah, littafi ne mai zaman kanshi, haka a sunan littafin, ya ɗaya tarihin Annabi sallallahu alaihi wa sallama har zuwa khulafa. Sannan akwai Ar-Rahiq al-Maktum, wanda shi Ar-Rahiq al-Maktum competition ne aka yi a duk duniya, aka ce duk mai ji da ya san tarihin manzon Allah to ya rubuta littafin tarihin manzon Allah, amma a taƙaice kuma ya gamsar ya wadatar. To Ar-Rahiq al-Maktum a wannan shekara a duk duniya shine littafin da ya samu yin na ɗai a tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To idan muka dawo a ita waƙar da aka yi ta wannan shekara, abu na farko tun abin da ya fara burge ni shine amshin waƙar, cewa salatun la salamun la ala Mustafa, yan gamota da'iman Annabi ne gaba. To fara anshin waƙa da salati ga manzon Allah, wannan sunnan magabata ce. Littafin Albusairi na Hamziya, amshin da ake mai shine salli ya rabba summa sallim alaman huwa lil khalqi rahmatun wa shifa'u. Kaga da salati ake amshin wannan yaban, irin yadda ake amshin yaban waƙar Zamosa ta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Haka nan ma Imamu Al-Busairi a cikin littafin shi na Alburda, wanda yake cewa abin taka kuli jiranin bibi salami mu zarce dan aljaranin muqlatin bidani, shi ma ana amshi ne da maulaya salli wa sallim da'iman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim. Shi ma ana amshi shi ne da salati ga manzon Allah. Imam Yusuf an-Nabhani shi ma ya yi littafi na tarihin Annabi, kuma shi ma amshin littafin da salatin Annabi ne, yana ta sallu alaihi wa sallimu taslima, sallu alaihi wa sallimu taslima. Aikata al-anbiya fa kulluhum ahya'u lamma ata baital muqaddas ja'u salla bihim wa hum ladayhi wala'u kana al-imam wa kulluhum ma'ahu sallu alaihi wa sallimu taslima. Shi ma Shehu Ibrahim a cikin littafin nan nashi gagararre, shahararre, buwayayye na diwanin da yake yabon Annabi, yake koda Annabi, yake garzaya Annabi, yana sifanta mana Annabi kamar ka taɓa. A cikin littafin, cikin yabon da yawa manzon Allah, ana cewa ana amshi ne da alaihi salatu lahi kuma salamuhu salatan turakina ila dhikri, alaihi salatu lahi kuma salamuhu salatan turakina ila dhikri. To shi ma ana wannan ne ana amsa yabon Ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sannan waƙar Ɗala Albadar alaina wanda da an ka kawo, na lura ɗan ƙungiya gaba ɗaya aka zo an ka haɗu an ka karanta Ɗala Albadar alaina. Wannan yana faɗa wa mawaƙa cewa yabon annabi a musulunci ba baƙon abu ba ne, ba sabo ba ne, kuma ba 'yan gamota suka fara ba. Hasali ma 'yan gamota sun ɗosano ne daga masoyan annabi na farko, 'yan gani kashe ɗin annabi, su ne mutanen Madina. Mutanen Madina sun so annabi, mutanen Madina sun girmama annabi, mutanen Madina sun hidimta ma annabi, har sai da ya kai ga annabi na cewa in ba don hijira ba shi ma da ya koma ɗan Madina. Sai da ya kai ga annabi na cewa Allah kai rahama ga 'yan Madina, Allah kai rahama ga ɗiyan 'yan Madina, Allah kai rahama ga ɗiyan ɗiyan 'yan Madina. Sai da ya kai ga annabi na cewa ba ne son mutanen Madina sai mai imani, ba ne ƙin mutanen Madina sai munafiki. Sai da kai ga annabi na cewa misalin mutanen Madina a wajen annabi da sauran mutanen duniya kawai misalin malum-malum da ya ciki. Ya ce mutanen Madina su ne jamfa, mutanen duniya su ne malum-malum. Sai da kai ga annabi na cewa da mutanen duniya za su koma gefe ɗaya, mutanen Madina su koma gefe ɗaya, manzala ce zan koma gefen mutanen Madina. To mutanen Madina su suka yi wannan waƙa: tsala albadru alaina min saniyatil wada'i, wajaba shukru alaina ma da alillahi da'i, ayyuha al-mab'uth fina jita bil amr al-mata'i, jita sharrafta al-madina, marhaban ya khaira da'i. To abin burgewa ɗan uwa, a wannan waƙa ta ɗala albadaru alaina an yi ma annabi ita ne sanda yake shiga Madina, irin yadda ake masarakuna ko gwamnoni ko shugabannin ƙasa waƙa in sun kawo ziyara a wani waje na musamman don solidarity. Mutanen Madina sun ma annabi solidarity, an yi waƙa ta gaba ɗai. To kuma abin da zai burge ka a waƙa cewa ɗala albadaru, cewa wata ya kullo, suna sifanta annabi da wata saboda kyawu ne, suna ce ma annabi wata saboda haske ne, suna ce ma annabi wata saboda ɗaukaka ce. Ce ɗala albadaru alaina, wata ya zo mana. Kuma abin mamaki suka ce ki ita sharrafta da Madina, annabi ka zo ka sa Madina ta yi daraja, ka sa Madina ta yi girma, ka sa Madina ta yi matsayi. Kafin zuwan annabi Madina, Madina ba ta da daraja, Madina ba ta da matsayi, Madina ba ta da tarihi, Madina ba ta da girma. Amma saboda da annabi ake jingina a yi girma, ba shi ke jingina ga wani ya girma ba. Annabi na komawa Madina sai zama duk duniya da ka ce masallacin Makka sai masallacin Madina. Yau in mutum ya yi sallar azahar masallacin manzon Allah azahar ɗaya, sai ka yi sallar azahar 1000 a Gusau sannan ka ci mai galada. Sannan a Madina ne inda manzon Allah ke kwance da jiki ne da ruhi ne mai tsarki, wanda ko Ka'aba ka shiga ka hito ba za a ce ka shiga aljanna ba. Duk tsarkin Ka'aba, duk girman Ka'aba, duk matsayin Ka'aba, ba za a shiga Ka'aba a ce an shiga aljanna ba. Amma in ka shiga rawar annabi ka fito, ka shiga aljanna, in ji manzon Allah. Shi yasa Shehu Ibrahim yake cewa wa adkhulu jannatin na'im wa lan amut bi humni habibin zaku mugayatin na'am. Yace in na yi marmarin in shiga aljanna da raina da lafiyata ban mutu ba, sai in sai tikiti, in yanki biza, in biya kuɗin jirgi, in tashi in je Madina. Da na shiga rawar annabi in na fito in ce na shiga aljanna, in ji manzon Allah. Shi yasa duk wanda ya taɓa zuwa Madina rawar annabi ya san ƙamshin da sanyin da daɗin ba duniya ba ne wallahi. Muna roƙon Allah duk ɗan zamotan da ke yabon annabi da bai je ya ziyarci annabi ba, Allah ya sa ya je Madina kafin baɗi.
Amin.
Da dukkanin masu sauraron mu. Abu na ƙarshe game da shi tarihin annabi da aka karanta a wannan kasida. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama an haife shi ran Litinin ranar 12 ga watan Rabi'ul Awwal shekarar giwaye, daidai da 18 ga watan April shekara ta ɗari shida 171 bayan haihuwar Annabi Isa, yau kimanin shekara 1390 daidai da haihuwar manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wa sallama an haife shi ran Litinin, an mai suna ran Litinin, ya bar Maka zuwa hijira ran Litinin, ya shiga Madina ran Litinin, an saukan mai da Isra'i da Miraji, ya amso sallah a wannan wata na Rajab ran Litinin 27 ga watan Rajab. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa sallama an sauka mai da suran Ma'ida ran Litinin. Sannan Annabi ya bar duniya, ya yi fatahu Makka ran Litinin, sannan ya bar duniya ran Litinin. Shi yasa so ya ce wa sirruhu fi sunaini wa zaka sirrul azali. To da Annabi ya zo a Litinin, sai ya zama ana haihuwar manzon Allah, an kai shi kamar da waƙa ta faɗa mana a shayarwa hannun Halimatu Sa'adiya. Ta sha da shi shekara 2, ta yaye shi, ta dawo da shi, ba ta iya rabuwa da shi, ta koma da shi. Ya ƙara shekara 2, yana shekara 4, mala'ika Jibril da Mika'ilu sun ka zo sun ka kama Annabi sallallahu alaihi wa sallama, an ka aza saman dutse, an ka tsaga zuciyar Annabi, an ka ɗauko zuciya, aka wanke, aka mai operation, aka mayar, aka liƙe, nan take ya warke, ya kama tafiya. Ana ƙara shekara wannan abun, wannan mai sha da shi ta dawo da shi gida wurin mahaifiya ta sai da Amina. Ya ƙara shekara 2, da shekara 6 a rayuwa sai Allah ya yi wa mahaifiya ta rasuwa sai da Amina. Ya koma hannun kaka ne Abdulmutallib, ya ƙara shekara 2, shekara 8 kaka ne Abdulmutallib ya rasu. Ya ƙara shekara 1 a hannun wan baba ne Abi Talib, ko kuma shekara 3, shekara 12 ya fara zuwa Sham a wurin kasuwanci. Ana zuwa Sham kasuwanci, Bahira, wani malamin addinin Kirista, ya ga sifofin annabta tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ba da shawara a dawo da shi kan Yahudawa su halaka shi. Ya dawo gida, ya ƙara shekara 15, ya kai shekara 25 a rayuwa. Nan ne ya yi kasuwanci a dukiyar Sayyida Khadija, aka je Sham, aka dawo, aka kawo, aka sayar, aka ci riba. Sayyida Khadija ta ga gaskiya da amana da kunya da albarka, ta nemi manzon Allah aure. Annabi na shekara 25 ya yi auren farin, ya auri Sayyida Khadija al-Kubra. Bayan wannan aure ya zauna shekara 25 tare da ita, bai mata kishiya ba. Bayan Annabi ya ƙara shekara 5, aka ba shi annabta da manzanci. Annabi sallallahu alaihi wasallama da shekara 40 ya zama annabi. Ya fara kiran mutane zuwa ga Allah a ɓoye har shekara 3 a da'awa a sirriya. Bayan shekara 3 Allah ya aiko da ayar Qur'ani cewa fasda bima tumar, a fito fili. Manzo Allah ya fara kira a fili. A filin ma sai Allah ya ce wa anzir ashira ta kalakar, a fara da yan gida, ya tara yan uwa, ya yi musu wa'azi. Daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallama musulunci ya kai shekara 5 aka fara samun matsala, ana takura wa Annabi da sahabbai, ana tsananta musu, ana hana su sakewa. Annabi ya ce a hijirar farko a zo Habasha, nan Afirka, Ethiopia, wanda muna gode ma Allah mu 'yan Afirka, kafin musulunci ya je Madina ya zo Afirka. Kuma har da ɗiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da Ruqayya alaiha salam da surukin Annabi Usman dan Affana da kanan Annabi Sayyidina Ja'far al-Tayyar sun zo Ethiopia, Habasha da musulunci kafin zuwan musulunci Madina. Bayan shekara ta 5 da wannan an ƙara shekara 1, sai da na Hamza ya musulunta. Bayan ya musulunta da kwana 3, sai da na Umar ya musulunta. Da Umar ya musulunta shine musulmi na 40, musulunci ya kai shekara 6. Daga nan shekara ta 7 Annabi ya fara neman ƙabilun Larabawa masu zuwa aikin haji, yana tallata musu musulunci. Shekara ta 7, ta 8, ta 9 ya fara sa sahabbai suna hijira daga Makka zuwa Madina. Sahabbai gaba ɗaya sun yi hijira galibinsu. Abin da ya rage a Madina manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da Sayyidina Aliyu da waɗansu masu rauni. Shekara ta 10 Allah su ba ko da kai shekara ta 10, shekara ta 9, shekara ta 11 Allah ya kai ta manzon Allah a irin wannan wata na Rajab ran Litinin 27 aka yi Isra'i da Mi'raji, aka amso sallah. Bayan wannan da shekara 2 Annabi ya hijira ya bar Makka ya je Madina, wanda zuwan shi Madina ne aka yi wannan waƙa ta Albadru alaina. Shekara ta farko bayan hijira 15 ga wata aka fara Azumi. Shekara ta farko aka fara sallar Juma'a. Shekara ta farko kuma bayan wannan shekara ta farko aka wajabta zakar kono, zakar dukiya. Shekara ta biyu bayan hijira aka yi yaƙin Badar. Shekara ta huɗu bayan hijira aka yi yaƙin Uhud. Shekara ta biyar bayan hijira aka yi yaƙin Khandaq. Shekara ta bakwai bayan hijira Annabi ya zo Makka don yin umara, an ka hana, manzon Allah ya koma. Shekara ta takwas manzon Allah ya dawo ya yi umara. Shekara kuma ta takwas Annabi ya zo ya ci Makka, wanda in ya ga dama sai ya ce gaba ɗaya su zama bayi ko a kashe su, amma manzon Allah ya yafe musu. Shekara ta tara aka sharɗanta aikin haji, aka turo Sayyidina Ababakar a matsayin amirul haji na farko a musulunci, aka yi hajjin farko tare da Sayyidina Ababakar. Shekara ta 10 Annabi da kai ne ya jagoranci duniya, an kai hajjin farko, hajjin ƙarshe, hajjin musulunci, hajjin bankwana, wanda a wannan ne ranar Juma'a bayan la'asar 9 ga wata, yau shekara 1453, Annabi ya tsaya ya yi nasiha, ya yi wasiya, ya isa da saƙon ƙarshe, ya ce kuma bayan wannan shekara ba za ku sake haɗuwa da ni ba. Ya ce kuma wanda ya ji wannan saƙon ya kai ma wanda bai ji ba. Annabi ya yi wasiya akan kula da mata da kiyaye alfarmarsu. Annabi ya yi wasiya akan kulawa da sallah. Annabi ya yi wasiya akan baiwa don mai haƙƙi haƙƙin shi. Annabi ya dawo a watan Zalhaji, Muharram ya kama ya ƙare, Safar ya kama ƙarshen shi, Annabi ya kama rashin lafiyar ajali. Rabi'ul Awwal ya kama ran Litinin 12 ga wata ya koma zuwa rahaman Allah bayan ya kai saƙon Allah ba ragi ba ƙari. Shehu na ce mana wa ballaga na tanzila ma za da ma na ƙas. Wannan a dunkule shine takaitaccen tarihin rayuwar Annabi wadda wannan waƙa ta faɗa. A khulafa'u kuma Annabi ya girmi Sayyidina Abubakar da shekara 2, kuma Abubakar ya yi halifanci bayan Annabi shekara 2. Annabi ya girmi Sayyidina Umaru da shekara 13, ya yi halifanci bayan manzon Allah shekara 10. Ya girmi Usman da shekara 8, ya yi halifanci bayan manzon Allah shekara 12. Ya girmi Sayyidina Aliyu da shekara 30, ya yi halifanci bayan manzon Allah shekara 5 da wata 6. Wannan a taƙaice shine abin da waƙa ta kunsa. Muna fata wannan ƙungiya Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya taimaki shugabanninta, Allah ya maimaita mana. Muna roƙon Allah, muna tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Jihar mu ta Zamfara Allah ya bata zaman lafiya, Allah ya dawo mana da aminci, Allah ya kwantar mana da hankali, duk abin da ke damu mu Allah ya maganta mana. Bakin mu na gida da na kusa da na nesa, Allah ya mai da kowa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.